Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ba Ahlul Kitab ba ce, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na wuce rainin hankalinki, a tafin hannuna kike, za ki bayyana kamar hasken rana, alƙawari na miki. Yana gama faɗin haka ya ja hannun Tima suka bar gurin sai ɗakinta. Ita ma Ummi ganin yadda hankalin ɗan nata yake a tashe ya sa bata dakatar da shi ba. Haƙuri Abba ya yi ta ba wa Minat, ya ce ta tashi ta tafi ɗakinta, zai ɗau mataki. Su kuwa su Ummi kallon Minat kawai suke yi, amma ba su yi yunƙurin ba ta haƙuri ba, saboda ba su yarda da Minat ɗin ba. Ganin Abid da bakin shi ya yi furucin, lallai akwai wata a ƙasa. Suna shiga ɗakin Tima ya turo ƙofar ya ƙulle, ya rungumo ta jikinsa. "Tima," ya faɗa mata a cikin kunnenta, amma shiru ba amsa. "Please Tima, ki min magana ko hankalina zai kwanta." Sai a lokacin ta ji kuka ya kuɓuce mata, ta sake narkewa a jikin Abid. Cak ya ɗauke ta ya dire ta a kan gadonta, shi ma ya haura gadon. Saƙonnin da ta fara karɓa daga gare shi ne ya sa kukan ya tsaya cak. Sai da ta ji ya fara wuce tunaninta sannan cikin rawar murya ta ce, "Sweet Abi." Ɗago da fuskar shi yana kallon ta don ya kasa amsawa. Gaba ɗaya ƙamshinta ya gigita shi. "Zan zo ki san min wannan turaren, Tima. Ko na san wa su O'o." Ƙurawa juna ido suka yi, sun ɗau lokaci a haka sannan ta ce, "Ummi," cikin muryar raɗa. Sai a lokacin ya dawo hayyacinsa ya tuna da umarnin Ummi. Sake rungumo ta ya yi ya manna mata kiss a goshi tare da kashe ta da wani sihirtaccen murmushi. Lumshe ido ta yi tare da buɗe su ta mayar masa da martanin murmushinsa. Ya ce, "Na gode wa Allah wanda cikin kariyarsa da kiyayewarsa ya dawo min da matata gida lafiya. Allah ya daɗa tsare min rayuwarki, Timata." Shafa gefen kumatunsa ta yi da hannunta ta ce, "Tare da naka rayuwarka, mijina. Allah ya tsare min kai ya baka dukkan kariya." "Amin, my queen." Ya ce amma ba shi da niyyar barin ɗakin. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa Abid ya bar ɗakinta, bai tarar da kowa ba a falon, sai Hasib da Zinat da suke ta zuba hira har da ƙyalƙyalewa da dariya. Harara ya banka wa Hasib ya wuce abinsa. Kasancewar tun lokacin da Hasib ya ce yana son Zinat, Abid yake masa mitar wai zubar da girma ne. Zubar da girma ne wannan, ai yaushe zai so yarinyar da ya raina da hannunsa? Koyaushe kiransa yake yi da girma ya faɗi. I soyayyarka Hasib, irin wannan soyayya ma ta fi daɗi. 7:30 cif cif na dare na hango Abid tsaye a gaban mirror cikin shigar manyan kaya, farar shadda ce a jikinsa. Ɗinkin ya ɗinku iya ɗinkuwa domin an yi wa shaddar ado ne da baƙin zare. Hular kansa da takalminsa duk baƙaƙe ne, haka agogon hannunsa. Sai walwali yake yi kamar yau ne daren angwancin. Ƙara kallon kanshi ya yi a madubi tare da gyara zaman hular kanshi. Ya sake feshe jikinsa da turare. Ku zo ku ga angon Tima. Masha Allah. Ɗaukar key ɗin motarsa ya yi da wayarsa ya kira Tima, ita kuma Tima a wannan lokacin chat suke yi da Aishat. Tana mata ƙarin haske akan irin zaman da ya dace su yi da Abid, da abubuwan da za ta kula da su. Jayayya suke ta yi, wani abun ta ce za ta yi, wani ta ce ba za ta iya ba. Daga ƙarshe ma cewa Aisha ta yi, "Wai ke Aisha, duk a ina kike ɗebo wannan maganganun ne? Ke ba auren kika yi ba amma kin ishe ni da maganganu." Au, haka ma za ki ce? Na yi zaman dirshan na koyo abu don na koya miki sai ki min iskanci, wato gori ma za ki min. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tana cewa, "Ba haka ba ne Aishat, rufa min asiri, wane ni in yi wa ƙawallita gori?" Amma fa still ba ta bar dariyar ba. Da yake ba ganin juna suke ba shi ya sa ba ta fasa dariyar ba. Jin yadda Aisha take ta masifa ne tana dariyar kiran Abid ya shigo wayarta. Haka ta ɗaga wayar tana ta sheƙa dariyarta. "Assalam." Jin muryar Abid sai ya sake tuno mata da abubuwan da Aisha take faɗa mata. Ai bata san lokacin da dariya ya sake kuɓuce mata ba. Ikon Allah. Abid ya ce yana murmusawa. "'Yan mata, me ake yi ne wannan dariya haka?"
Wato har kin manta da abin da ya faru. Dakatawa ta yi da dariyar ta ce, ba komai, ba komai sweet Abi, idan mutum zai dinga tuna abubuwan tashin hankalin da suka same shi, to ba shi da ranar da zai yi farin ciki. To faɗa min, me kike yi wa dariyar? Ko na haɗa shi cikin basussukan da nake bin ki ne? Maraice murya ta ce, ba komai fa ya Abi, ni da Aisha ne. Lallai yaran nan kuna jin daɗin ku. Shi ne kuke ta zabga dariya haka? To me ya fi ranmu? Eh, lallai na ga alama. To dama fita zan yi yanzu, shi ne nake son matata ta min addu'a. Fita kuma ya Abi, da daren nan? Eh, insha Allah. Sai ina kenan? Na ga baka taɓa fita irin wannan time ɗin ba. Gidan su yarinyar da nake nema zan je. Na ji yaushe ne ranar da zan turo manyana. Na ƙagu matuƙa saboda yadda nake son yarinyar. Ta mamaye min zuciya, ta hana ni. Katse shi Tima ta yi da sauri, na ji, na ji, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Amin Timata, zan faɗa mata ma antinta tana gaishe ta. Na gode sosai 'yan matana. Ƙit ta katse kiran ta wurgar da wayar, ta manta ma chat suke da Aisha, tana ta bala'i ita kaɗai a ɗaki. Lallai ma maza 'yan rainin hankali ne wallahi. Ko kunya bai ji ba wani yake wa maganar budurwarsa, aikin banza kawai. Tsaki take ta sakawa, kishi ne yake ta nuƙurƙusar ta. Ita kuma bata ankare ba. Har imagine take yi wai ga Abid ya yi aure yana ta tarairayar amarya yadda ita ma yake mata. Tun bayan fitar Abid bai zarce ko'ina ba sai gidan su Tima, domin shi a tunaninsa bayan Minat babu wanda zai kawo wa Tima wannan harin sai iyayenta. Domin sun yi yunƙurin kashe ta tun farko, dole a samu wanda ya ga yaron a cikinsu. Duk da cikin hirar da suke yi da Tima ne ya gano unguwarsu, amma bai sha wahala ba wajen gane gidansu saboda mahaifinta sananne ne a unguwar. Ya daɗe yana nazarin gidan kafin ya matsa hon. Mai gadi ne ya leƙo yana tambayarsa gurin wa ya zo, don ya san ba mai zuwa gidan a irin wannan time. Tsaki ya yi ya ce, ka ce musu suna da baƙo. Bai jima ba ya dawo ya buɗe masa gate ɗin gidan. Kutsa kai ya yi cikin gidan ba tare da ya yi sallama ba. Sai dai ya yi taking excuse kafin ya shiga falon da su Mamma da Daddy suke. Kallon kallo suke yi wa juna saboda ba wanda ya taɓa kallon fuskar wani a cikinsu. Tasbihi Abid yake ta yi wa Allah saboda tsananin kamar da ya ga Mamma tana yi da Timarsa. Cikin ladabi Abid ya yi yunƙurin zama a ƙasa, da sauri Daddy ya ce, haba baƙonmu, ya za ka mana haka? Ga gurin zama amma sai ka zauna a ƙasa. Cikin fara'a yake faɗin hakan domin ba ƙaramin kwarjini Abid ya yi masa ba. Gaba ɗaya ji ya yi yaron ya shiga ransa. Dariya Abid ya ce, Daddy, nan ɗin ma ya isa. Tashi, tashi, maza maza kawo kujera, ban son gardama. Shi ma Abid bai son yin jayayya da surukinsa. Bai sake cewa komai ba, ya tashi ya zauna a kan kujerar. Ita kuwa Mamma bin shi take ta yi da kallo saboda yaron ya mata kyau. Ga kwarjini da cika ido, ga shi kuma a natse. Bayan gaishe-gaishe daga Mamma har Daddy sun zuba ido ne wa Abid domin su ji me ke tafe da su. Sunkuyar da kai ya yi ƙasa kamar mai nazarin abin da zai faɗa. Sannan ya ɗago kai. Sunana Abid Muktar Ruwan Kuɗi. Ruwan Kuɗi? Daddy da Mamma suka haɗa baki gurin faɗa. I, Ruwan Kuɗi. Ya faɗa yana mai mamakin yanayin da ya gani a fuskarsu. Kana nufin ka ce kai ɗan Ruwan Kuɗi ne? I. Abid ya faɗa tare da kaɗa kai alamar tabbatarwa. Duk sai da suka samu shock domin tun bayan rashin mutuncin da suka yi wa Ruwan Kuɗi suka shiga nadama da ɗan da na sani. Da suka tabbatar Tima ba za ta waiwaye su ba. Saboda tsawon lokacin da aka ɗauka, ga shi suna matuƙar ƙaunar 'yar tasu. Ba ƙaramin kewarta suka yi ba, sun shiga damuwa iri-iri a kanta. Don har sun yi ta yunƙurin tunkarar Ruwan Kuɗi da maganar, sai su fasa, saboda shakkarsa da suke ji. Duk shawarwarin da suke ƙullawa da kansu suke warwarewa domin sun san a dukiya ba za su iya karawa da Ruwan Kuɗi ba. Yana kuma tsoron shigo da hukumarsu ciki domin yunƙurin da ya yi na kashe ta da kansa. Ta nan ma suke da nasara saboda su suka cece ta. Maganar addini da ta bi kuwa babu dokar da ta yi hani da hakan. Dole ba don sun so ba suka haƙura. Amma kullum sai sun yi kukan rashin 'yarsu, kullum cikin hirarta suke da fatan ta dawo gare su. Ganin yadda suka shiga damuwa ya sa Abid ya fara magana.
Na zo gare ku ne da waɗansu muhimman bayanai waɗanda zan so mu tattauna cikin fahimtar juna. Dukkansu sun zaƙu su ji me Abid ya zo da shi, suna kuma fatan ya kasance maganar ‘yarsu ce. Ba zan so mu dawo da baya gaba ba, ba kuma dogon magana za mu yi ba. Fahimtar ku kawai nake buƙata domin abubuwan da suka faru a baya na tabbatar ba mafita ba ne a gare mu duka, Daddy. Hukuncin da ka yanke a baya ba daidai ba ne, Daddy, akwai kuskure a ciki. Ta yaya za a yi ka saki ‘yarka wa duniya a wannan zamanin a kan dalilin da ba shi da tushe? Abin mamaki ne muna cikin zamanin da kowa yake haba-haba da nashi, a ce ga wani kuma ya watsar da nashi, har yake iƙirarin raba shi da duniya. Ka yi sakaci sosai, Daddy, domin idan kai da ka haife ta ka yi yunƙurin cutar da ita, ina kake tunanin za ta je idan kuma waninka ne ya yi yunƙurin cutar da ita? Abubuwan an yi kuskure da yawa, Daddy, ba a bi hanyar da ta dace ba gurin yanke hukunci. To ba ma wannan ba, Daddy, abubuwan da suka wuce ne su. To amma abin da ya faru yau fa, da ya zo da tsautsayi ba kwa jin za a iya rasa ta gaba ɗaya? Zaro ido waje su Daddy suka yi tare da faɗin, me ya faru yau ɗin? Kallon su Abid ya yi yana nazarin fuskokinsu domin ya ga irin reaction ɗinsu bayan furucin da zai yi a yanzun. Yau da rana aka kai wa Tima hari, ‘yan bindiga daɗi. Tima kuma? Oh, sorry, Comfort nake nufi. A firgice suka tashi duka. Bin su yake yi da idanunsa, yadda suka yi reacting ɗin ya tabbatar masa da ba su da hannu cikin haɗarin da aka kai wa Tima. Saboda matsanancin tashin hankalin da ke kan fuskarsu, bai kuma yi kama da na drama ba. Jikinsu sai ɓari yake yi. Kana nufin Comfort tawa ‘yan bindiga daɗi suke son kashewa? Me ta musu? Me ye alaƙarsu da ita? Me yasa kullum ake bibiyar ‘yata? Murmushi Abid ya yi sannan ya musu alama da hannu akan su zauna. Zaman suka yi, amma fa maganar tashin hankali kam har yanzu a gigice suke, domin zuciyarsu ta riga da ta tsinke. To dama idan ba rashin sanin ciwon kai ba irin na wasu iyayen, yaushe za ka kori ɗanka daga gidanka akan son zuciyarka? Har kullum ina ƙalubalantar iyaye masu irin wannan hali, musamman masu haɗa yaransu auren dole. Idan yaro ya ƙi ka ga an kore shi ko an masa baki, wai don me? Don kawai bai bi umarninsu ba. To ku iyaye tsakaninku da Allah, Manzon Allah ya hana aikata hakan, ku kuma kun ce a aikata hakan. Tsakaninku da yaron wanne ne ya fi girman laifi? Wanne wanda bai yi biyayya ba? Ba a ce ka bar ‘yarka ta auri kowane soko ba, amma Manzon Allah cewa ya yi idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, ku aurar masa. Idan kuma ba haka ba fitina za ta kasance a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. To amma wasu iyayen ustaz ne ma zai zo, sai su ce me ustaz ya ci balle ya ba ki, ki aure shi ya bar ki da gayyar littattafai. Sai ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ka ji shashanci fa. Wai wanda zai kira Allah ake gudu, amma mai kuɗi kuma ko a ɗakin karuwai yake kwana, shi yana da mutunci. To yanzun ga shi, duk abin da Manzon Allah ya faɗa ba wanda bai faru ba. Fitinar zina ta gallabe mu. A aikata, kuma idan aka samu ciki aka haihu a kashe ɗan. Kun ga kuwa ai fasadi ya faru. Duk kuma mafi yawanci karuwai da muke da su cikin ƙasar nan, karuwancinsu yana da alaƙa da bakin iyayensu a kansu, da korar da suke musu daga gidajensu a kan auren dole. Dan Manzon Allah da kanshi ya warware irin waɗannan auren. Wallahi idan an ƙi ji ba za a ƙi gani ba. Idan an gani kuwa ba za a ga da kyau ba, musamman a kan ‘ya mace. Ku kwantar da hankalinku, tana cikin kiyayewar Allah. Babu abin da ya same ta, amma Daddy ku yi haƙuri da abin da zan faɗa muku domin babu mai laifi cikin abin da ya samu Tima kamar ku. Domin a da can ne idan ka ƙi naka, duniya suke son shi, amma a yanzun da zarar ka ƙi naka, duniya taya ka ƙinsa suke yi. Mai yiwuwa ganin irin yadda kuka wofantar da ‘yar da kuka haifa da kanku, shi ya sa duniya take taya ku ƙinta.
A irin wannan lokacin za ta iya fuskantar kowane irin barazana saboda kaucewarku daga cikin rayuwarta a matsayinku na mahaifanta. Wannan shi ne kawai. Cikin rawar murya Mamma ta ce, amma yanzu ina bebin take? Kar ki damu da inda take Mamma, domin tana a ƙarƙashin kulawata. Babu abin da zai same ta da izinin Allah. Kulawarka? Daddy ya faɗa yana kallon Abid. I, kulawata. Abid ya ce yana kallon agogon hannunsa. Ban fahimce ka ba. Ruwan kuɗi. Murmushi Abid ya yi ya ce, za ku fahimce ni amma sai wani lokacin. Yanzu lokaci ya ja da yawa. Na yi matuƙar farin ciki da kuka bani lokacinku. Ni zan wuce. Cikin ƙarfin hali Daddy ya sake cewa, to amma yanzu ina bebin take? Ka faɗa mana inda take. Duk sun zubo masa ido tare da baza kunne don su ji amsar da zai bayar. Kallon sa Abid yake yi, a zuciyarsa kuma cewa yake yi, dube su kamar wasu masu hankali. Amma ƙwaƙwalwar empty, ba komai sai tarkace da shiririta. A ce mutum yana rayuwa kawai ba tare da yana raya cewa akwai wanda ya halicce shi ba, tir da ƙwaƙwalwa irin taku. Amma yanda kuka wahalar min da mata, ni ma sai na wahalar da ku tare da raina muku hankali. Kun yi kuskure da kuka bari ni Abidullah na gano son ‘yarku ƙarara a kan fuskarku. Murmushi ya ce shi ma yana cikin abin da za mu tattauna ɗin a wani lokacin idan na zo. Har Mamma za ta yi magana Daddy ya tari numfashinta, to shi kenan, mun gode. Sai dai ko za ka ba mu lambar wayarka? Wannan ba matsala, bari na ɗauko muku card ɗina a mota. Abid ya faɗa yana ƙoƙarin tashi, tare suka miƙe da su Daddy. Har gurin motarsa suka raka shi, ya ɗauko card ɗinsa ya miƙa musu, godiya suke ta zabga masa. Ji suke kamar sun ga ‘yarsu tunda suka ga Abid. Na ce kuna da aiki kuwa. Tun dawowar Abid yake kiran Tima amma ta ƙi ɗagawa, saƙo ya tura mata, da sauri ta ɗauko wayar domin dama tana jin kiran ta ƙi ɗagawa. Ki ɗaga wayar ko kuma wallahi ki gan ni a ɗakinki. Daga zuciyata maganar ta fito, ba daga harshena ba. Tana gama karanta saƙon kira ya sake shigowa wayar, tabbas ta san ba abin da zai hana Abid shigowa ɗakinta. Sai dai ita ya bar ta da kunya don shi ba kunyar zai ji ba. Da haka bata ɓata lokaci ba ta ɗaga kiran, shiru suka yi dukkaninsu. Sai can Abid ya katse shirin da cewa, me kenan? Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, da aka yi me? Da aka yi komai ma, kamar me kenan? Mu bar maganar. Yanzun dai na dawo gida cikin ƙoshin lafiya kamar yadda matata ta min fata. Alhamdulillah. Ta faɗa muryarta ƙasa-ƙasa. Bacci kike ji ne? Mm, sosai ma. Ta ce tana hararar wayar kamar Abid ɗin yana jikin wayar. Ok, kina buƙatar hutu yau ɗin sosai. Mu kwana lafiya, Allah ya sa. Ita dai Tima kishi ne yake damunta tunda ya ce zai je gurin budurwarsa. Tunda ya ce zai je gurin budurwarsa take kwance cike da haushin Abid. Washegari kuwa tun safe Aisha ta zo gidan, suna ta shirye-shiryensu na tarewar Tima a ɓangarenta. Momin su Aishar ma da hantsi suka zo gidan da su Amatul Haq. Har gidan mai zanen fulawa ta zo ta zana musu, sai dai kamar yadda a ko'ina amarya take daban, haka komai nata yake daban. Haka zanen lallen Tima ma ya fita daban da na su Aishat. A gidan aka mata gyaran gashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.